Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar majalisar dattawa don karɓo sabon bashin dala biliyan 516 wanda za a yi amfani da shi wajen gina babbar hanyar Sokoto zuwa Badagiri da ke jihar Legas.
A kullum ana ciwo basukan nan da sunan ana yin aiki, amma a kullum ba a ciwo bashi a zuwa ce za a yi ayyukan raya ƙasa waɗanda ba za su biya kansu ba. Amma idan ka kalli bashin Najeriya, kusan ƙaruwa yake yi, ci ake yi, kuɗin ruwan ƙaruwa yake, ƙasa da 'yan ƙasa suna ƙara shiga masifa.
Yayin da Majalisar Dattawan Ƙasa Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta duba yiwuwar dakatar da yaƙin neman zaɓe a jihohi takwas da ke arewacin ƙasar nan kan taɓarɓarewar tsaro, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta fara shirye-shiryen gudanar da zaɓen shekarar 2027, inda ta ba da kwanaki 38 ga jam'iyyun siyasa domin gudanar da zaɓen fidda gwani. Ƙungiyoyin fararen hula na ci gaba da bayyana damuwa game da tsadar kuɗin sayan takardun neman tsayawa takarar mukamai daban-daban da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta ƙayyade.
Damuwarmu shine yanzu za a ringa amfani da kuɗi don a ringa shiga takara ko kuma a nemi mukamai, wanda illar shine waɗanda ya cancanta, suna da ilimi, suna da ƙwarewa, suna da gaskiya, suna da kishin ƙasa, ba za su iya samun waɗannan kuɗaɗe da za su biya na siyan fama-famai ba da kuma sauran kuɗaɗe da ake buƙatar su su bayar ga jam'iyya.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Ni masoyin Abba ne, Abba nake yi 100%, amma wallahi ba na Tinubu. Akan me zan yi Tinubu? Me aka yi arewa? Me mulkin nasa ya amfana mana? Wace tsiya ya aiwatar mana a jihar Kano ko a arewacin Najeriya?
Madugun ɗariƙa Kwankwasiya rami zai zuba ku, sai da muka faɗa muku kun ƙi ji, to ai yanzu ba kwa ƙi gani ba. Yanzu ba a je ko ina ba, wannan sanata mai likafani ga abin da ya fito yana faɗa cewa wai in dai ADC rigingimunta sun yi yawa ko ba a ba wani kaza ba za su fita. To idan kun fita, ina za ku ƙara shiga?
Akwai masu hannun 'yan dambe yanzu, kamar shi wannan ɗan majalisar namu na Nasarawa da muka zo muka ɗaga muka cicciɓa. Yanzu mu wanne taimako aka yi mana? Babu wani taimako da aka yi mana, sai waɗanda ba ma su san wahalar ya aka yi aka kawo shi ba, yanzu ga su nan su ne suke ta morar.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wada yake farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar majalisar dattawa don karɓo sabon bashin dala biliyan 516 wanda za a yi amfani da shi wajen gina babbar hanyar Sokoto zuwa Badagiri. Cikin wata wasiƙa da ya aike wa majalisar, wadda shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya karanta a zaman majalisar na wannan rana ta Alhamis, an bayyana buƙatar bashin a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin inganta ababen more rayuwa ga dukkanin al'ummar ƙasa Najeriya. An ce wannan hanya ta Sokoto zuwa Badagiri na daga cikin manyan ayyukan da gwamnati ke shirin aiwatarwa don sauƙaƙa zirga-zirga da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a sassa daban-daban na Najeriya. Sai dai zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a fitar da cikakkun bayanai kan yadda za a karɓi bashin ko sharɗin da ke tattare da bashin. Kwamarat Bello Basi Fagge manazarci ne kan al'amuran yau da kullum, ya yi fashin baki kan wannan batu.
Wannan al'amari na yawan ciye-ciyen bashi da ita gwamnatin tarayya take yi tun daga shekara ta 2015 kawo yanzu, gaskiya al'amari ne muhimmi kuma abun dubawa ne wanda ya kamata a ce an yi wa gwamnatin nan tambayoyi iri-iri, kala-kala, kuma akwai buƙatar ta tsaya ta ansa wa 'yan ƙasar nan, ta yi musu cikakken bayani. A kullum ana ciwo basukan nan da sunan ana yin aiki. Cin bashi ba laifi ba ne kamar yadda masu nazari suke faɗa, amma a kullum ba a ciwo bashi a zuwa ce za a yi ayyukan raya ƙasa waɗanda ba za su biya kansu ba. Ana ciwo bashi ne a abin da zai gina ƙasa kuma ya samarwa da ƙasa kuɗi har ta iya samun riba kuma ta biya bashin da ake ci. Amma idan ka kalli bashin Najeriya, kusan ƙaruwa yake yi, ƙaruwa yake yi, ci ake yi, kuɗin ruwan ƙaruwa yake, ƙasa da 'yan ƙasa suna ƙara shiga masifa, mahukunta suna ƙara walwala da jin daɗi. Kusan ana haifarwa da gwamnatin da za ta zo wani mummunan giɓin da ba za ta iya cike gurbin shi ba. Ina tabbatar maka idan Idan ba a tsaya an yi taka tsantsan ba, za a kai gabar da za a je a daki bango. Ai yanzu an ma daki bango, tunda yanzu kusan duk wani ɗan Najeriya ana bin shi bashin wajen naira 800,000. Ko yau aka haifi ɗanka ana bin shi bashin 800,000, kuɗin da bai ci ba, bai sha ba, bai ji ba, bai gani ba. Haka kawai waɗansu mutane su je su ciyo, kuma daga baya a zo a nemi kuɗin a rasa. Kuma abin tambaya na biyu shine, shin wai ina kuɗin da gwamnatin nan take samu da sunan haraji? Kusan ana tunanin cewa gwamnatin nan a shekara ɗaya tana samun abin da ya wuce ma kasafin kuɗi wanda take tatsa a cikin al'umma da sunan haraji. To me ake da waɗannan kuɗaɗen? Ina kuɗaɗen da aka janye wa talakawa tallafi iri-iri na ilimi, na lafiya, na tsaro, na komai da komai, duk irin waɗannan tallafin man fetur da sauransu? Shin me ake da waɗannan kuɗin? Ina kuɗin suke? Ya kamata gwamnatin nan ta fito ta yi wa 'yan Najeriya wannan bayanin. Sannan kuma idan ka dawo ka kalli, komai ya lalace a ƙasar. Duk wani abu da gwamnati ya kamata a ce tana yi, babu wata institution guda a ƙasar nan wacce bata mutu ba. Harkar wutar lantarki ta lalace, harkar tsaro ta lalace, harkar ilimi ta lalace, harkar lafiya ta lalace, harkar gudanar da mulki ta lalace. Shin wai takamaimai me gwamnati take da waɗannan kuɗin? Ya kamata ta zo ta yi wa al'ummar ƙasa bayani. Kuma kafin 'yan ƙasa, ko in ce 'yan ƙasa ba za su iya tambayar gwamnati kai tsaye ba, amma za su iya tambayar 'yan majalisun su, saboda waɗannan 'yan majalisun su ne suke fidda benchmark na kasafin kuɗi, sannan su ake zuwa a nemi su halewarsu a je a ciyo wannan bashin. Dama ce da ɗan Najeriya kowa ya tutsiye ɗan majalisar sai tambaye shi da sanatansa, shin me ake da waɗannan kuɗin? Ina kuɗin da kuka janye mana tallafin fetur? Ina kuɗin da kuka janye mana tallafin lafiya da na karatu? Sannan kuma ina kuɗin da aka ciyo bashi? Me kuke da shi? In ba haka ba, 'yan Najeriya lokaci yayi gabaki ɗaya da ya kamata su dawo da waɗannan tarkacen 'yan majalisar. Ba su da wani amfani, amma wallahi in ba haka ba za a ɗanɗana kuɗa nan gaba ba ƙarama ba.
Comrade Bello Basi Fage kenan, mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum. Gefe guda kuwa, jadawalin zaɓen shekarar 2027 ya fara daga yau, inda hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta buɗe wa'adin kwanaki 38 ga jam'iyyun siyasa don gudanar da zaɓen fidda gwani. Daga yau 23 ga watan Afrilu zuwa 30 ga watan Mayun shekarar 2026, jam'iyyun siyasa za su gudanar da zaɓen fidda gwani na mukamin shugaban ƙasa, gwamna da 'yan majalisar dokoki ta ƙasa da na jihohi, tare da warware duk wata takaddama da ka iya tasowa nan gaba. Haka kuma an umarci jam'iyyun su miƙa rajistar mambobinsu ga INEC akalla kwana 21 kafin gudanar da zaɓen fidda gwani, yayin da a ranar 10 ga watan Mayu na shekarar 2026 za ta kasance ranar ƙarshe na miƙa waɗancan bayanai. Sai dai Majalisar Dattawan Ƙasa Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta duba yiwuwar dakatar da yaƙin neman zaɓe a jihohin arewacin ƙasa guda takwas sakamakon taɓarɓarewar tsaro da ya zama ruwan dare a arewacin ƙasa Najeriya. Buƙatar hakan ta fito ne daga Sanata Abdul Ningi, wanda ya bayyana damuwa kan ƙaruwar hararen 'yan ta'adda da ke barazana ga rayuka da dukiyoyin al'umma. A cewarsa, bai kamata a ci gaba da harkokin siyasa ba a daidai wannan lokaci da jama'a ke fuskantar barazanar tsaro, yana mai cewa wajibi ne a fifita kare rayuka kafin komai. Jihohin da aka ambata sun hada da jihar Borno, Filato, Bauchi da jihar Benue da jihar Niger, Sokoto, Kebbi da wasu sassan jihar Kano, inda ake ci gaba da samun har-haren. Haka ma dai majalisar ta buƙaci hukumomin tsaro su ƙara ƙaimi wajen shawo kan matsalar tsaro tare da kuɓutar da mutanen da ke hannun 'yan ta'adda, musamman a yankunan abin da ya kamari. Wannan mataki na zuwa ne a lokacin da ake ganin ɗumamar siyasa a zaɓen shekarar 2027 na ƙara ƙarfi duk da matsalolin tsaro da ke addabar wasu sassa a arewacin Najeriya. Wannan ta sa kan sha'anin tsaron tsohon ma'ajin jam'iyyar APC ta ƙasa, Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, ya ce kamata ya yi kawai a dage da addu'a don samun ingantaccen tsaro a ƙasa baki ɗaya da ma jihar Kano.
Najeriya tana da girma. Jihohin da ake faman wannan tashe-tashen hankula, yawancin tashe hankula za ga ana yin su ne a gefen garuruwa ko kuma wasu ƙauyuka wanda suke a gefe cikin jeji can ko kuma cikin tsauni. To ana ake ta yin wannan tashe-tashen hankula. In ka koma maganar tsaro da opposition na jam'iyyar APC ke ta fama magana cewa babu tsaro, babu tsaro, ai duk wanda ke faɗa wannan babu tsaron a Najeriya, to gaskiya bai wa Najeriya adalci ba, bai wa APC adalci ba. Lokacin da 2015 marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi mulki, kafin wannan lokaci duk inda za ka tafi a Najeriya za ka je ka tadda gate gate na jami'an tsaro. Hatta su kansu gidajensu, barikoki na 'yan sanda ne, na sojoji ne, na ina ne, dukansu za ga baki barikokin an kewaye ko kuma bakin gate din an sa drum drum, saboda ana jin tsoron kawo hari na masu kai hari. Babban abin da kawai za mu tsaya a kai shine babu wani mutum guda ɗaya, idan za a yi adalci, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai isa a matsayinsa na ɗan adam ya ce yana ganin ko ina a Najeriya. Najeriya ba ƙaramar ƙasa ba, babbar ƙasa ce wacce ke da jihohi 36 har da Abuja. To babban abu da ni nake gani a wajen maganar sha'anin tsaro, wannan hikimar da mai girma gwamna ya yi a jihar Kano na shigar da al'amura na addu'a.
Ita ce babba. A ko ina mutum yake, a kowane lungu yake, a ko ƙarƙashin ƙasa yake, Allah ya san shi. Allah yana kallon sa, Allah yana jin sa, yana ganin tsarin sa. In tsarin alheri ne Allah ya gani, na sharri ne Allah ya gani. To a mu koma ga Allah, a yawaita duk gwamnoninmu na arewa, musamman na arewa, su koma su yawaita ɗebo malamai na tsangaya, a ciyar da su, a sa su su ci gaba da sauƙi alƙur'ani, su ci gaba da karatun alƙur'ani, su ci gaba da gaya wa Allah. To wallahi kowaye sai Allah ya maganin sa a cikin wannan al'amari. Da haka babban abu dai magana nan shine magana sha'anin tsaro. Gaskiya sojoji suna iya bakin ƙoƙarin su, suna iya bakin yin su, amma babban abin da ni zan iya ba da shawara akai shine mu dage da addu'a. Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Addu'an nan in ana yin ta, to Allah yarda za a samu sauƙi a cikin wannan al'amura da ake na sha'anin tsaro.
Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa kenan, tsohon ma'ajin jam'iyyar APC kuma jigo a jam'iyyar APC Kano. A gefe guda kuwa, ƙungiyoyin fararen hula na ci gaba da bayyana damuwa game da tsadar kuɗin sayan takardun neman tsayawa takarar mukamai daban-daban da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta ƙayyade. A jadawalin da jam'iyyar ta fitar, mai sanya tsaya neman takarar shugaban ƙasa zai biya naira miliyan 100, wanda zai tsaya takarar gwamna zai biya naira miliyan 50, wanda kuma zai tsaya takarar majalisar dattawa zai biya naira miliyan 20, sai ta majalisar wakilai zai biya naira miliyan 10, sannan ta majalisar jiha zai biya naira miliyan 6. Ƙungiyar CISLAC mai sa ido kan harkokin majalisu da yaƙi da cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin fararen hula da ke kallon tsawwala farashin takardun neman tsayawa takarar da jam'iyyar ta APC ta sanya a matsayin wata gagarumin matsala ga sahihan masu neman tsayawa takarar mukamai daban-daban a jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Shugaban ƙungiyar a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani, ya bayyana damuwarsa game da hakan, har yake bayyana cewa damuwar ita ce a yanzu za a dinga amfani da kuɗi don a dinga shiga takara ko kuma a nemi mukami.
Damuwarmu shine yanzu za a ringa amfani da kuɗi don a ringa shiga takara ko kuma a nemi mukamai, wanda illar shine waɗanda ya cancanta, suna da ilimi, suna da ƙwarewa, suna da gaskiya, suna da kishin ƙasa, ba za su iya samun waɗannan kuɗaɗe da za su biya na siyan fama-famai ba da kuma sauran kuɗaɗe da ake buƙatar su su bayar ga jam'iyya. Saboda haka waɗanda yake dace a ce sun ƙware, suna da kishin ƙasa, suna da fahimta da kuma tausayi da kuma yi wa al'umma aiki, ba za su samu damar shiga wannan takara ba. Cin hanci da rashawa za a daɗa aiwata shi a cikin harkar zaɓe da harkar siyasa a Najeriya, saboda mutane suna ga cewa ta nan ne kawai za su shiga su azurta kansu kuma su azurta waɗanda suke so su azurta. Siyasar wato ubangida za ta ci gaba da aiwatuwa, saboda waɗanda ba su da kuɗaɗen, iyayen gidajensu za su iya ba da kuɗaɗen, kuma sannan idan sun ci zaɓe a ci gaba da rigima kamar yadda muka gani a jihar Rivers. Saboda haka akwai babbar illa. To babban abin da ya dace a yi dai shine, na ɗaya dai muna kira ga su jam'iyyun Najeriya da su rage waɗannan kuɗaɗe idan manto mutanen da za su iya siya halattun su ne, ba wai kuɗin sata da sauransu ba. Abu na biyu shine dole ne a zauna a tattauna a ƙasa a kawo maslahar yanda za a daidaita kuɗaɗen da yake ya dace a ce an yi amfani da su a tsarin zaɓe. Muna da wannan dokar amma ba bin da ake ba. A tabbatar da kan cewa 'yan siyasa da jam'iyyu sun yi bi wannan dokoki da muke da su, ba a wuce gona da iri ba.
Malam Awwal Musa Rafsanjani kenan, shugaban ƙungiyar CISLAC mai sa ido kan harkokin majalisu da yaƙi da cin hanci da rashawa. To wannan kenan. Mu dawo siyasar jihar Kano don jin irin wainar da ake toyawa irin ta siyasa. Mu fara da kalaman matashi Musa Zankal Zaitawa da ke yaba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan sha'anin ruwan sha, amma ya ce su da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 haihata haihata.
To babu abin da za mu gaya wa al'ummar jihar Kano illa mu gaya musu cewa lallai lallai Alhaji Abba Kabiru Yusuf duk wani wa'ansu magudanan ruwa inda ruwa yake cushewa a garin nan ya je ya gyara gurin nan. Aiki ake a titunan jihar Kano, kuma babu dare babu rana, kullum mai girma gwamna burinsa yaya za a ga ya ciyar da jihar Kano gaba. Wannan magana tasa ta Kano First ta tabbata. Kuma muna so mai amfani da wannan dama, ni masoyin Abba ne, Abba nake yi 100% amma wallahi ba na Tinubu.
To me yasa baka yin Tinubu?
Akan me zan yi Tinubu? Me aka yi a arewa? Me mulkin nasa ya amfana mana? Wace tsiya ya aiwatar mana a jihar Kano ko a arewacin Najeriya? Kawai haka nan shikenan, kawai haka nan je je zaɓi Tinubu sai ka ce a roka na zo jihar Kano.
Amma ba an ce APC Abba yake ba, Tinubu ma APC yake, me yasa ba za ku yi shi?
Mu APC muke Abba, APC muke zalla Abba kawai, ba wani Tinubu da za mu, me za mu da wani Tinubu?
Maso uwa fa ya so ɗanta, anya kwa kana son Abba da
Kowa ya san gidan ubansa.
Mu Abba muka bi APC, kuma shi za mu je mu zaɓa APC. Babu wani wanda za mu je mu zaɓa APC in ba Abba ba.
Da yiwuwar za ku yi taɓare kenan kuma ku shafa masa kashin kai.
Oho, duk can su suka sani, ba abin da mu muka sani in ba Abba ba. Abba muka sani, shi za mu zaɓa, shi yake kishin mu 'yan jihar Kano, shi yake yin abin da ya dace, kuma shi ya cancanta ya ƙara zuwa ya ƙara ɗorawa domin zo ya ƙarasa ayyukan da ya ɗauko na alheri.
Amma idan kana son Abba, me yasa idan Abba ya ce a zaɓi shugaba Tinubu, kai me yasa ba za ka zaɓe shi?
Ai wannan ba umarnin Allah bane, ba umarnin Allah bane ba. Wannan umarni ne na soyayya da nake wa gwamna, kuma ni gwamna nake, dan amutu ne na gwamna. Dan duk wanda ya zagi gwamna, wallahi sai na zage shi.
To in baka yi Tinubu ba, wa za ka yi kenan?
In ban yi Tinubu ba, sai wanda Allah ya sa. Mu dai yanzu a wannan kadamin, yadda ake kashe mutane, ake satan mutane, ake sace kuɗaɗen mutane, ake ciwo bashi ba lissafi ba kan gado, kawai haka nan zamu zo mu ɗauki gwamnati ba focus ba mission. A wani garin gaba gaba za a zo a yi wannan abun? Kai, yanzu da Buhari yana raye, wallahi sai ya ce a yaƙi Tinubu.
Matashi Musa Zankal Zaitawa kenan daga jam'iyyar APC a nan Kano. A yankin Kano ta Arewa kuwa, mu fara da kalaman matashi Abdullahi Dan Shayi daga yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado da ke yaba wa sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin.
Kaɗan daga cikin dalilan da ya sa muke son mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya shine cewar Sanata Barau Jibrin Maliya shine sanata ɗaya tamkar da dubu a arewacin Najeriya. Shine mutumin da ya tafi sanata tun 2015, ba a taɓa yin wata ɗaya cikakke wanda bai kawo wa al'ummar Kano ta Arewa abubuwan alkhairi ba. Yanzu irin waɗannan abubuwan alkhairan da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yake mana shine har mutane suke tunanin za mu ajiye mutum mai amfani mai kyau, mu ɗauko mutum mara amfani mu sa a gaba. Ina tabbatarwa da al'ummar Kano ta Arewa, a matsayina na tsatsan wannan yanki kuma ɗan ƙaramar hukumar Rimin Gado, mazaɓata ta Karofin Yashi, kuma ɗaya ne daga cikin riƙe da masu mukaman gwamnati a wannan yankin, shi yasa nake tabbatarwa da al'umma muna tare da Sanata Barau Jibrin, babu gudu babu ja da baya, domin shi muka yi a 2015, shi muka yi a 2019, al'umma ka sake zaɓarsa, shi muka kuma yi a 2023, al'ummar arewacin Kano suka kuma zaɓarsa. Muna da yaƙinin cewar 2027 ma al'ummar arewacin Kano za su sake sahalewa mai girma Sanata Barau Jibrin ya ƙara tafiya majalisar dattawa, domin idan ya tafi 2027, a wannan shekarar ne ma ya zama zakarin gwajin dafi, domin muna da yaƙinin cewar cikin yardar Allah shine zai zama Senate President a 2027. Kuma duk mutumin da yake tunanin cewar wai za a ajiye Sanata Barau a ɗauko shi, ina tabbatarwa da al'umma kujerar Sanata Barau, mun faɗa muna ƙara faɗa, babu aro babu ɗani, domin babu dalilin da za mu iya ajiye Sanata Barau Jibrin Maliya mu ɗauko mutumin da muke ganin ba za mu iya nuna aikinsa ɗaya a yankin Kano ta Arewa ba. Amma idan ka sa ni a gaba a iya mazaɓata ta Karofin Yashi, ka tambaye ni shin menene aikace aikacen mai girma Sanata Barau Jibrin, idan na fara lissafa ma ban san iyakarsu ba.
Matashi Rabiu Abdullahi Dan Shayi kenan daga ƙaramar hukumar Rimin Gado, yankin Kano ta Arewa. A Kano ta Tsakiya kuwa, mun karɓi bakoncin matashi Shehu Fulana Dakata, shugaban Kano Central Ina Mafita, ya zo da wasu kalaman biki irin na siyasa ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da magoya bayansa 'yan Kwankwasiya.
Sai da muka gaya muku madugun ɗariƙar Kwankwasiya rami zai zuba ku, sai da muka faɗa muku kun ƙi ji. To ai yanzu ba kwa ƙi gani ba, yanzu ba a je ko ina ba. Wannan sanata mai likafani ga abin da ya fito yana faɗa cewa wai in dai ADC rigingimunta sun yi yawa ko ba a ba wani kaza ba za su fita. To idan kun fita, ina za ku ƙara shiga? Sai da aka faɗa muku, Abba Gida Gida ya ce madugu ka taho da kai da makafin nan mu tafi gidan tsira. Kwamishinoni suka faɗa muku, ciyamomi suka faɗa muku, oke za ku shiga rijiya gaba dubu wanda kuna ta habu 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 babu mai jin ku. Irin wannan abin shine ake faɗa muku. Yanzu Abba Gida Gida da ya mai da jihar Kano ita ce first, ai gashi nan a jam'iyyar APC zazzago wa al'umman jihar Kano aiki yake. Duk wani abubuwa na rayuwa 'yan jihar Kano a yanzu a APC nan sai dai mu ce alhamdulillah.
Amma wai ina ruwanka faɗan da babu ruwanka, tunda kai dai ɗan jam'iyyar APC ne, ka bar su su sha ruwa mana.
To ai mu abin da muke so mu faɗa musu, yadda Abba Gida Gida ya shigo jam'iyyar mu ta APC muka ga tana ƙara haɓaka, dole ne mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mu ce jihar Kano falle bice da yaddar Allah. Kuma muna ƙara gaya mai girma Abba Gida Gida, babu abin da za ka yi ka taimaki jam'iyyar APC kamar a matsayina na shugaban Kano Central Ina Mafita, local government 15 ɗin nan ka tantance, ka rege, ka zaɓo nagartattun 'yan takara wanda za su tsaya mana majalisar jiha, majalisar tarayya. Yanzu fa ka duba yadda muka sha wahala gurin yin kiraye-kiraye ga Nazir Abdullahi Alhassan ya fito ya tsaya mana Takarar Ungogo da Minjibir, bawan Allah nan da taimakon wasu bayan Allah ya yadda zai yi takarar nan. To in dai jam'iyyar APC so ake a ci zaɓe 2027 a Ungogo da Minjibir, babu wanda ya cancanta, babu wanda ya dace kamar Naziru Abdullahi Alhassan. Idan aka bashi zaɓe zai kada wannan ɗan majalisa da ya amfana bai amfanar wa da kowa komai ba. In dai an ba Naziru Alhassan, to ina tabbatar wa da al'umma Ungogo da Minjibir, ku sha kurumin ku.
Kai dan Ungogo da Minjibir ne, kai ba dan Nasarawa bane?
Ni na faɗa maka fa, local government 15 mu muke da hakkin mu faɗa mai girma gwamna. Kuma ni mahaifina ina tabbatar maka da cewa ɗan Ungogo ne, babu wanda zai mana buri boko. Dole ne mu fito mu faɗa wa al'umma Ungogo da Minjibir, in dai so kuke a taimake ku a komai ya zama daidai a gurin ku, to Naziru Abdullahi Alhassan shine amsa.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan, shugaban ƙungiyar Kano Central Ina Mafita kuma sarkin yaƙin Naziru Abdullahi Alhassan Bacirawa. A ƙaramar hukumar Nasarawa kuwa mun karɓi bakoncin matashi Abubakar Mustapha Abubakar, wanda aka fi sani da Halifa Goma, tsohon ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a zaɓen shekarar 2023 a jam'iyyar ZLP. Ya ce duk jam'iyyun siyasa babu kamar jam'iyyar tasa ta ZLP, domin ita ce fitan al'umma, musamman ƙaramar hukumar Nasarawa.
Ina so in bayyana wa mutane cewar jam'iyyun siyasa ne ga su sun yi yawa a ko'ina, waccan kaji jam'iyyar can, waccan kaji, amma har yanzu mutane ba za ka taɓa jin suna yabo ba sai Allah wadai. Komai za a yi a cikin jam'iyyun sai kaga abubuwa ne wanda mutane ba sa maraba da shi. To alhamdulillah, mun shigo da mutane jam'iyyar mu mai take ZLP, ZLP Zenith Labour Party. Jam'iyya ce in Allah ya da wacce muka shigo domin mu wayar da kan mutane a cikin ta. Jam'iyya ce wacce take tafiya akan tsari ɗaya ba tare da hauma hauma ba, kuma jam'iyya ce ta siyasa wacce babu nuna ɓangaranci, ɓangaren addini ko siyasa ko wani abu wanda ba mai kyau ban Allah da. Jam'iyya ce muka shigo da ita domin mu wayo da mutane kai a cikin ta insha Allah.
To amma a baya ka taɓa takara wanda baka kai gaci ba a zaɓen shekarar 2023. Ana ganin al'umma kuwa za su yarda da wannan jam'iyya taku?
To alhamdulillah, lokacin da muka yi takara kuma gashi bai yi nasara ba, amma wanda suka yi nasara gashi kuma ba a maraba da zuwan su ba, tunda ba za ka taɓa jin an yabi wani aiki da suka yi ba ko kuma wata hidima da suka yi wa jama'a. To shi yasa muka ƙara dawa a Kano na biyun Allah da mu nuna mutane cewa da gaske muka zo mu musu insha Allah rabi. Kuma in dai har mu ne muka anshi wannan abubuwa da mutane suka ansa, an Allah da za mu ɗora mutane akan tsari mai kyau irin wanda ake kai yanzu ba.
To menene ƙudurinka ga al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa misali?
To alhamdulillah, akwai ƙudure-ƙudure da yawa, amma kuma kasancewar ko da ban bayyana maka su yanzu ba, an sani an gwada wasu a baya ba a ji daɗi ba. To amma ina da yaƙini kuma sannan ina tabbatarwa da mutane cewar in dai har Allah ya sa muka yi nasara din muka je din, to fa ba iya faɗa a baki ba ne ban Allah da za a ga abin da za mu yi insha Allah.
Wai kana ganin jam'iyyar APC da ma ita ma ADC ta haɗa ka duk zaɓen tumin dare ce a fahimtar ka?
A wannan shine fahimta ta, wannan shine fahimta ta, saboda in ka ɗauki jam'iyyar ADC yanzu da suka zo suka wannan haɗaka, su ne dai a baya suka zo suka hauma hauma suka lalata abu kuma suka da suka haɗe a nan wajen. APC kuma yanzu su suke kuma ba a jin daɗin su. To don haka mun shigo da mutane wannan jam'iyya ta mu ta ZLP, kada su ji wani dar ko kuma su ji wani abu mara daɗi a ransu. In Allah da in dai har mu ne a wannan waje, insha Allah rabbi za mu yi abin da mutane za su yi maraba da shi kuma za su yaba in Allah yadda. Ƙarshe dai ina yi wa mutanen karamar hukumar Nasarawa fatan alkhairi, kuma ni ne nasu ɗan takarar majalisar jiha ƙarƙashin jam'iyyar ZLP, Abubakar Mustapha Abubakar Halifa Goma.
Matashi Abubakar Mustapha Abubakar, wanda aka fi sani da Halifa Goma kenan, tsohon ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a zaɓen shekarar 2023. A ƙaramar hukumar Nasarawan ma dai mun karɓi bakoncin matashi Aminu Kwankwaso Tudun Wada da ke wani kira ga Honorable Iliya Filko da ya tsaya takara domin samun ingantaccen wakilci a majalisar wakilan ƙasar nan, tare da wani martani irin na siyasa.
Muna so mu bayyana wa mutane irin kiraye-kiraye da muke ta ƙoƙari muna yi game da waɗanda muke son gaskiya su wakilce mu, irin majalisar jiha, majalisa ta tarayya zuwa sanatoci. Shine dai gaskiya yanzu babban kiraye-kirayenmu. Muna kira ga mai girma Honorable Ilyasu Usman Tudun Wada, muna fatan shi ma ya fito takara.
Wace irin takara zai fito?
Gaskiya muna son ya fito takara ta majalisar tarayya.
To wanda yake kai kamar fashi ma fa daga tsatsan Tudun Wada ya fito, to kuma me ya laifinsa shi kenan?
Gaskiya mu bai mana abin da muke buƙata ba, ba a taimake mu ba. Shi kuma Honorable Ilyasu muna sa ran insha Allahu in dai ya samu dama ya samu iko za a taimaki al'umma, za a yi wa mutane dukkan abin da ba ma a taɓa tunani ba.
To amma na kai ba an ce san barka ba, tituna, kawo ƙuduri cikin majalisa da sauran abubuwan more rayuwa duk ba ya kawo ba.
To wai al'umma ko da yaushe sai a dinga magana titina titina, ai ka gina ɗan adam yanzu fa shine babban abu. Wa aka taimaka, wa aka gina? In dai akwai su a fito a nuna mana, ba mu gan su ba mu dai.
Za Za a ce kamar daga bakinka aka fara jin kiraye-kirayen shi Iliya Filko ya fito takara, ya amsa cewar zai fito ne ko kuma ya?
Mu dai har yanzu bai amsa mana akan zai fito ba, amma dai muna buri, muna fatan insha Allahu shi ma ya tsaya ne yana yan wasu tunane-tunane, amma insha Allahu muna sa ran insha Allahu zai fito.
To amma Iliyan ya iya riƙe matasa da sauran al'umma kafin kuma ya shiga takara, a ce za a iya cewa duk juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane.
Gaskiya ne wannan, Iliya mutum ne mai taimakon matasa, mai alkhairi, hannunsa a buɗe yake dan ba hannun 'yan damba gare shi ba.
Akwai mai hannun 'yan damba?
Akwai masu hannun 'yan damba. Yanzu kamar shi wannan ɗan majalisar namu na Nasarawa da muka zo muka ɗaga muka cicciɓa, yanzu mu wanne taimako aka yi mana? Babu wani taimako da aka yi mana, sai waɗanda ba ma su san wahalar ya aka yi aka kawo shi ba, yanzu ga su nan su ne suke ta mora, su ne suke ci. Saƙona na ƙarshe shine matasa dole mu farga, da 'yan gwagwarmaya dole mu tsaya mu kula, duk wanda muka san zai taimaki al'umma dole ne mu jawo shi a jikinmu, mu zo mu dafa har a cimma gaci.
Matashi Aminu Kwankwaso Tudun Wada kenan daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.